بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Da farko ina taya mu murna da zagayowar wannan lokaci mai alfarma, mai albarka. Na biyu, ina jan hankalinmu akan cewa taro irin wannan ana yin sa ne domin a dasa ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin zukatan 'ya'yan musulmi. Abinda masu nasiha suka fi kulawa da shi, masu neman lada a gurin Ubangiji suka fi kwaɗayin lada a kansa, shine sadar da alheri a cikin zukatan 'ya'yan musulmi kafin sharri ya riga ya shiga. To, san Annabi sallallahu alaihi wasallama addini ne, ibada ne, kuma wajibi ne a dasa wa yara san Allah subhanahu wa ta'ala da san Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma san ci gaban musulunci. Waɗannan ukun su ake so. A wajen tabbatar da waɗannan ukun ana ƙoƙari, in an so Annabi alaihi salamu, to dole kuma a so iyalan gidansa sallallahu alaihi wasallam ridwanullahi alaihim, kuma dole a so sahabbansa ridwanullahi alaihim. Sannan kuma in ana son musulunci ya ci gaba, kuma dole sai an karanta Alƙur'ani. Saboda haka ana koya wa 'ya'ya ƙaunar Annabi alaihi salam da ƙaunar iyalin gidan Annabi alaihi salam da ƙaunar sahabban Annabi alaihi salam da karanta Alƙur'ani. To saboda haka irin wannan taro yakan ba wa yara nishaɗi da jin daɗi su karanta ƙasidu da nashidu wanda suka ƙunshi wato yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da dai cewa sukan bi sautin da muryar da amo na yabon a hankali za su kai inda za su san me ake nufi, domin akwai kalmomi masu zurfi wanda wataƙila hankalin ƙananan yara ba zai iya ɗaukan me ake nufi da Annabi alaihi salam a wannan ba. A taƙaice dai, san Annabi sallallahu alaihi wasallama ana dasa shi ne a cikin zukata ba da harshe ba, a aikace ake yi. Irin wannan taro yara sun haɗu kuma su ga manya sun haɗu sun zo gurin, kuma da wani abu da yake na farin ciki da suke da buƙata kuma iyaye sun musu, saboda bai saboda murna da Annabi alaihi salatu wassalam, wannan zai shiga cikin zukatan yara, ƙauna ta dinga haɓaka. Sannan duk wanda aka ce yana da dangantaka da Annabi alaihi salamu, to za ka ga ana ina ka saka ina ka ajiye don a yi hulɗa da shi kuma a so shi. A nan Kano mun ga yadda sarakunan Kano suka yi tun na farko, sun je gurare da dama, sun gayyato jinin Annabi alaihi sharifai, sun kawo su Kano kuma sun naɗa su sarauta, sun ba su hakimci, an musu gurbi a fadar sarkin Kano, ba don komai ba don a samu dama a aure 'ya'yansu mata, a haɗa zuri'a da Annabi alaihi salam. 'Ya'yansu maza kuma a ɗauki 'ya'yan sarakuna maza mata a aura 'ya'yansu maza domin a haɗa hudda da Annabi alaihi salam. Domin idan ƙiyama ta tashi, duk wata sarakuta babu ita, Allah ya yanke ta, duk wata dangantaka Allah ya yanke ta, waya ɗaya ce take ci gaba, ita ce ta Annabi alaihi salam.
Wanda da yake da nasaba da Annabi alaihi salam, in kiyama ta tashi yana da nasabar. Wanda yake sirikin Annabi alaihi salam, gobe kiyama shi ma sirikin ne. To don haka ake wani, amma yau mutane an waye gari ba su damu da wannan janibin ba. Idan ba akwai shariftar, ba sa ɗaukan su da kima. Sarakuta da Annabi su bata damu mutane ba a yau. To don haka irin wannan guraren ake tunatarwa, a dinga cusawa yara yanda za su fifita ɓangaren Annabi alaihi salamu akan komai. To saboda haka ba tsawaita magana zan yi ba, saboda a bawa ɗalibai dama su yi kasidunsu, su yi karance-karancensu, su jaddada nishaɗi da kuma burin cewa Allah ya raya mu baɗi ma mu sake ganin irin wannan lokaci. Wanda kuma Allah ya sa ba su samu damar ganin wannan lokacin ba, Allah ya karɓi ransu. To muna fatan Allah a yanzu ya tunasar da su abin da ake yi, abin da aka bayar a nan na lada, su ma Allah ya ba su. Muna fatan Allah maimaita mana ya kuma maimaita mana, kuma muna fatan Allah ya sa mu cikin masu ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam na gaskiya, kuma wanda Annabi alaihi salatu wasalam su ma yake ƙaunar su. Allah ba mu ikon koyi da halayen Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ba mu ikon koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe ina son ja hankali ku ɗalibai. Annabi alaihi salatu wassalam lokacin yana madaidaici ya taso a rayuwarsa a gidan Abu Ɗalib, baya wa wasan abinci. In aka kawo abinci, Annabi zai haƙura. In ya samu ya ci, in bai samu ba shi kenan, amma baya turmutsu-mutsu saboda ƙana'a, wadatar zuci. Ina fatan tun daga yanzu ku ɗauki wannan ɗabi'ar ta Annabi alaihi salam. Kar ku dinga zama masu zanzoma. In za a raba abu kowa yana hargido sai an bashi, ba a haka. Annabi alaihi baya wannan. Da abin da aka zo zai haƙura, in ya samu shi kenan, bai samu ba sai ya haƙura. Kuma baya, wato wannan tana nuna wato haƙuri, tana nuna wadatar zuci, sannan yana nuna alamar kaifin hankali. Saboda duk masu hankali a duniya sun haɗu, mutumin da yake da ƙarancin cin abinci ko ba shi da haɗama, to alama ce ta cikakken hankali tare da shi da kuma wadatar zuci. Ku yi ƙoƙari wannan ɗabi'a ta turmutsu-mutsu nawa wasu ku rabu da ita, ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Annabi alaihi salam yana da shekaru na yara, alaihi salatu su baya wannan. So da kai ƙoƙari ku ɗauki wannan ɗabi'ar ita kaɗai, in kuka ɗauka to za ku girma masu hankali, masu nutsuwa. Ku sauka daga waccan ɗabi'ar. Daga kanku za a fara gini, domin al'ummarmu ta zama wata iri. Idan aka ce ga mota za ta ɗau mutum 60, amma ko wanda za su ga motar su 20 ne, saura gurin mutum nawa? Mutum 40 wanda ba za su sa gurin ba kowa. Amma wannan 20 ɗin ba za shiga ba sai da kokawa, saboda muguwar ɗabi'a wadda muka ɗauka daga kafirai, ba ɗabi'ar musulunci ba ce wannan. Sannan idan aka kawo abu guda 100 za a ba mutum 10, guda 90 zai yi saura, amma sai sun yi kokawa, sun yi turmutsu-mutsu. Saboda haka ku rabu da wannan ɗabi'ar, ba ta da kyau. In kuka ɗauki wannan to za ka ga an samu dashe na mutanen kirki, masu ƙana'a, masu hankali, masu nutsuwa, masu fifita maslahar ɗan uwansu akan tasu. Ina fatan Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya samu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.